Haka dai take kasancewa a kowace shekara da zarar an tunkari watan Ramadan. Dukkanin musulmai a faɗin duniya suna tanadin kayayyakin abinci da za a yi amfani da shi a cikin wannan wata. A wannan shekarar ma haka al'amarin yake. Ganin yadda mutane suke cocirindo zuwa kasuwa sayayyar kayan abinci, ko ya farashin kaya yake a wannan shekara?
A yanda kaya yake a yanzu, a gaskiya ba abun cewa da a gani, amma alhamdulillah dai gashi nan dai a gani kaya komai ka taba yayi tsada. Tsamiya da bai fice sati 2 ba ana sayar da shakai kaɗai 150, yanzu 250. Mutane ba su da tausayi, duk abun da ka taba ya kusan ninkawa. A gaskiya a gani ya kamata a ce 'yan kasuwan mu din su riga tausaya ma masu ƙaramin ƙarfi. Don me yasa? Domin za a fuskanci wata mai rahama, wata mai albarka, wanda kowa yana ginawa don gobensa.
Farashin kaya ya hau ba kamar yadda yake da ba. Mutane na ganin dan suna ga azumi ya zo shine suka hau da farashi. Da kuma kagan da da nake Kano na san dai in azumi ya zo ana dan saukar da farashin kaya, amma nan kan sai hawa yake. Su yi ma mutane sassauci su sayar da kayan fi sabilillahi, su rage kayan kasuwa.
A ɓangaren 'yan kasuwan kuwa ga irin bayanin da suka yi game da farashin kayan da kuma yadda suke saidawa.
Ka san mutumin da baya cikin abu ba zai iya sanin yadda abu yake tafiya. Yau in naje zan je siyan kaya, kuɗi zai ƙaru. Kuɗi in ya ƙaru, ni ma dole in nazo zan ƙara. Da zan iya zuwa in siyo kaya, misali zan siyo kaya na 200,000 ko uku misali, ko miliyan 1. Zan iya siyowa kamar buhu 50 da miliyan 1 misali kenan. A yanzu miliyan 1 ba zai saya ma wani kayan buhu 30 ba ma. To ya za a yi farashin ya zama da irin na da da na yanzu? Ba zai yiwu ba. Mu ma iya gwargwadon ikon mu, iya kayayyakin da muke sayarwa, muna daidaita farashi kamar yadda muka san ba za mu tsawwala yan uwanmu ba. Mu ne za mu yi wa kanmu adalci. In muna yi wa kanmu adalci, Allah zai tausaya mana. Amma kowa burinsa Allah ya bashi ya tsawwala ɗan uwansa. Ba zai yiwu ba kuma hakan.
Farashin kwai dai don azumi bai karu ba. Don muna sayarwa 1,400. Tun kafin azumi yau kusan wata 5 muna sayar da 1,400. Kawai tsada ne, in ba haka ba ka ba don azumi ba abin da ba mu kara ba.
Farashi yana nan kamar yadda yake, ba abin da ya karu. Komi yadda yake da haka yake, ba abin da aka ƙara farashi. Kuma kasuwa dai gashi ne ta dai ba a zuwa a yi sayayya, to ba mu san me ya faru ba. Rashin kwastoman ma ya sa kayan baya tafiya. Wanda ya zo siya dai kan ya san ba abin da aka ƙara. Sai dai irin masu jita-jita a gefe suke cewa wannan ya ƙara, wannan ya ƙara, ba abin da aka ƙara.
Kamar yadda mai azumi yake buƙatar abubuwa masu sanyi a lokacin da aka yi buɗe baki, a babban birnin na Maiduguri, an shafe sama da watanni 2 mazauna birnin suna zaune cikin duhu saboda rashin wutar lantarki bayan da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai hari kan na'urar da ke samar da wuta cikin dukkanin birnin. To koya azumin zai kasance a wannan shekara?
Gani rashin wuta wannan kam yanzu ya riga ya zama mana ma jiki ma, muna expecting za mu sha abu mai sanyi, to gashi Ramadan ya zo ba wuta ne fa. Wannan dai duk dai wanda yake da hannu a cikin wannan abun, in ma su mutane ne ma waye ne ma, mu dai gaskiya sai dai mu ce Allah da ya saka mana.
Sai dai mu yi ta haƙuri kuma sai addu'a. Mu yi wa sarakanmu ma addu'a, Allah ya kore, Allah ya kare, Allah ya buɗa mana mu ma dukanmu.
Allah ya sa mu dace da falalar wannan wata mai albarka. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.